على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darasi da muke karatu a wannan littafi na Muftasar Adda wa Dawa na Alhafiz Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama. Yau za mu karanta darasi na ƙarshe, darasi na 24, kuma insha Allah ta'ala a yau za mu karkare karatu a wannan littafi, wanda za mu tashi a fasalin da malam yake cewa faslun alfarqu bainal mahabbati al-mahmuda wal mahabbati dharra. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Abdullah bin Abi Zaid a nan unguwar Kuntau a birnin Kano. Fasali na ƙarshe da za mu karanta, ko kuma fusul na ƙarshe da za mu karanta, muka ce za mu fara da fasalin da yake cewa alfarqu bainal mahabbati al-mahmuda. Zai gaya mana bambanci tsakanin al-mahabba, ƙauna, al-mahmuda, a bar yabo, wal mahabba dharra, da kuma ƙauna mai cutarwa. In an ce ƙauna, mun yi bayani a baya, ana nufin karkatar zuciya zuwa ga son wani abu. Mutum ya ƙaunaci wani abu, musamman kuma abin da ya shafi wato abubuwan da Allah baya so, ma'ana ƙaunar abin da Allah ya hana a ƙaunata. Akwai ƙaunar da take ba zargi a cikinta, akwai ƙaunar take in mutum ya ƙaunaci abu za a zarge shi. Shine malai ce alfarqu bainal mahabba al mahmuda wal mahabba ad-darra. Wal mahabbatu, malai ce al mahabba, ƙauna, laha atharun, tana da athar, ma'ana al'amura da suke biyo bayanta. Akwai abubuwan da suke haihuwa daga ƙauna, wa tawabi, da abin da yake bin duk mutumin da ya zamo ya samu ƙaunar wani abu, to lalle akwai abin da zai bi bayan wannan. Walawazim, da abin da yake lazimi, in akwai ƙaunar dole sai an same shi. Wa akam, da kuma hukunce-hukunce da shari'a ta yi bayani akan ƙauna, sawa'an kanat mahmuda au mazmuma, ko dai ƙaunar mahmuda ce a bar yabo, au mazmuma, ko a bar zargi, nafi'a, wacce take mai amfani, au darra, ko mai cutarwa. Wal mahabba al mahmuda, mala ya ce ƙauna wacce ake yabo ba a bar zargi ba, hiya al mahabbatu nafi'a, ita ce dukkan ƙauna da za ta amfani mai ƙaunar, allati tajlibu li sahibiha, wacce take janyo wa ma'abocinta ma yanfa'uhu fi dunyahu wa akhiratihi, abin da zai mai amfani a duniyarsa da lahirarsa. Duk abin da mutum zai ƙaunata a zuciyarsa, to ya zanto zai masa amfani a duniyarsa ko a lahirarsa ko duk biyan. Wa hadhihi almahabba, ita wannan mahabba, ƙauna din, hiya unwanu sa'adatihi, ita ce alama ta rabautar bawa. Wa dharra, ƙauna mai cutarwa mara amfani, hiya allati tajlibu li sahibiha ma yadurruhu, ita ce ƙaunar da za ta janyo wa ma'abucinta abin da zai cutar da shi fi duniyahu wa akhiratihi, a duniyarsa da lahirarsa, ko kuma ya zanto ta cutar da shi a duniyarsa ko kuma ta cutar da shi a lahirarsa. Wa hiya unwanu shakawatihi, kuma ita ce alama ta rashin rabo na wannan bawa. Wal mahabba dharra al mazmuma, ƙauna mai cutarwa a zargi, tawabi'uha wa atharuha kulluha dharra, duk abin da yake biyo bayanta mai cutarwa ne, li sahibiha, ga ma'abocinta, mub'idatun lahu min rabbih, mai nesantar da shi daga ubangijinsa. Kaifa ma takallaba fi athariha wa nazala fi manaziliha fa huwa fi khasaratin wa bu'din. Mahma ko kaifa ma, duk yadda takallaba fi athariha, ma'ana yayi kai kawo cikin wannan ƙauna din, ya zamo ya tasirantu da wani abu na wannan ƙauna din, wa tawabi'uha, da abin da yake biyo bayanta, wa atharuha, da tasirin ƙaunar, kulluha zarra. In dai ƙauna ce mai cutarwa, to duk abin da ma yake da alaka da ita yana da cutarwa. Li sahibiha, ga ma'abocinta, mub'idatun lahu min rabbih, zai nesantar da shi daga ubangijinsa. Kaifa ma takallafa fi athariha wa nazala fi manaziliha, duk yadda wato ya samu tasiri na wannan ƙauna ko kuma ya gangara ya shiga cikin manazil, matakai na wannan ƙauna, fa huwa fi khasaratin, ma'ana a koyaushe yana cikin asara, wa budin, da nisantar Ubangiji. Tunda ƙaunar tana zuwa mataki mataki ne, tun daga mataki mafi ƙasa har ta kai kololuwa. To ko a wani mataki ne, in dai ba za ta amfani shi ba, to za ta cutar da shi ne. Wa kama annal mahabba wal irada aslu kulli fi'lin kama taqaddama. Malam ya faɗa a baya cewa da mahabba da irada, Kauna da nufi su ne asalin dukkan wani aiki na bawa. Ba abin da zaka aikata sai ranka ya so abin, ko dai ya zanto mai maka amfani ko ya zanto mai cutar da kai. Amma dai duk abin da zaka yi dole sai zuciyarka ta kaunaci abin, sai ka so abin, dan da baka so ba ba za ka aikata shi ba. Sannan kuma sai kana da irada, nufi na aikata wannan abin. Wannan shine asalin dukkan aiki, almahabbatu wal irada. Fa hiya aslu kulli dinin, kuma wannan shine asalin dukkanin wani addini, sawa'un akana haqqan aw batilan, ko addinin gaskiya ko kuma addinin da yake batacce. Fa inna ad-dina, domin shi addini, huwa min al-a'mal al-batinati wa-zahira, ya ƙunshi ayyuka na zuciya ne da ayyuka wanda ake yin su a fili zahiri. Wal mahabbatu wal irada aslu dhalika kullihi, da mahabba, ƙauna da irada su ne asalin dukkan wannan. Waddinu huwa ta'atu wal ibadatu wal khuluq. Kuma in kace addini to ya ƙunshi da'a, addini ya ƙunshi ibada, addini ya ƙunshi al khuluq, wasu ɗabi'u da halaye. Wa'ina abubuwa guda uku su ne addini: at-ta'atu wal ibadatu wal khuluq. In ka hada wannan shi ake cewa addini. Fa huwa ta'atu lazima ad-da'ima, ma'ana da'a wacce take ta zama dole ga duk wanda yake wani addini, akwai abin da dole sai ya aikata. Allazima ad-da'ima, a koyaushe, allati sarat khuluqan wa ada, har ya zanto ma al'ada da kuma ɗabi'ar mutum. Wali haza, dan wannan ne fussira al-khuluq bid-dini, Allah ta'ala ya ambaci al-khuluq, ɗabi'u, da sunan addini. Allah ya ce wa ɗabi'u addini fi qaulihi ta'ala, da Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yana magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ce wa innaka, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la'ala khuluqin azim, kana a bisa ɗabi'u da halaye manya manya. Qala al-imam Ahmad an ibn Uyayna, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga babban malami Ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna kenan, yake cewa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan aya wa innaka la'ala khuluqin azim cewa la'ala dinin azim, lalle kana kan addini mai girma, domin addininka shine halinka, domin addininka shine me? Shine halayenka. Idan kai musulmi ne to addininka zai bayyana a cikin ɗabi'u da halayenka, domin addininka yana karantar da gaskiya, gaskiya kuma ɗabi'a ce, ko ba haka ba? Addininka yana koyar da kunya, kunya kuma mecece? Ɗabi'a ce. An ce kunya imani ce, imani kuma imani ba shine addini ba? To in kai musulmi ne addininka ya koyar da kunya, kunya kuma ɗabi'a ce. Kenan kaga abu ɗaya ne kenan. Addini shine dai me? Shine ɗabi'a. In ka zanto musulmi na gari, addininka ya koyar da gaskiya, ya koyar da amana, ya koyar da kunya, ya koyar da abubuwa masu yawa, kyautatawa. In ka yi, kayi addini. Kuna fahimta? Wannan dukkanin ɓangarorin imani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-imanu bid'un wa sab'una ko sittuna shu'ba. Addini ya kasu gida-gida 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya. Abinda ake nufi su ne dai waɗannan. Ka lissafo tun daga kan tauhidi, imaninka da Allah, imaninka da lahira, imaninka da manzanni, ka yo ƙasa kana lissafawa sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, bin iyaye, in mace ce bin miji, an gane ko, kiyaye hakkin makoci, kai ta tafiya, duk zaka lissafo su a matsayin me? Su ne addini in ka haɗe su baki ɗaya. An gane ko? Addini ba iya sallah ba ce, ba iya azumi ba ne, ba iya tauhidi ba ne, ba a'a, sai ka haɗa wa'annan baki ɗaya, sai ka zanto ka haɗa addini baki ɗaya. Amma duk yayin da aka samu tawaya a wannan ɗaya daga cikin wannan, an samu tawaya a cikin imani. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a alaha, mafi kololuwa addini, qaulu la ilaha illallah, shine tauhidi, shine kololuwa. Sai ce wa adnaha, mafi ƙasa ƙasa cikin ayyukan addini, imaqatul aza anit tariq. Idan kana tafiya a hanya kaga kwalba ko kaya ka ɗauke, kayi me? Ha? Kayi addini. Kayi addini, za a baka lada. Addini ba shine abin da zaka aikata a baka lada ba? Ko ba shi ba ne? Ba shine abin da zaka yi ka nemi yadda Allah ba? To in ka ɗauke abu mai cutarwa a hanya zaka samu lada, kayi addini. Subhanallah. Shi yasa da yawa suka jahilci addini a musulunci. Sun ɗauka addini, a'a ni ai na kiyaye tauhidi, ba na shirka, Na kiyaye, ina sallah, ina azumi, ina zakka, amma kuma akwai abubuwan addini suka yi watsi da shi, sun samu tawaya a cikin addininsu. Duk sai ka haɗa baki ɗayan waɗannan. Saboda haka alkhuluq shi ma addini ne, kyan hali, haƙuri addini ne, an gane ko, yin afuwa addini ne. Duk wannan in ka haɗe su ne ake cewa me? Addini. Saboda haka malam yake nuna mana cewa asalin addini yana faruwa ne daga almahabbatu wal irada, ƙaunar abu da kuma irada, nufin aikata abin. Sai malai ce faslun, fasali, suwaru ishq, dararu ishq as-suwar, illa na ishqi, ma'ana ƙauna ta sura. Me ake nufi da sura? Shine duk abin da zaka gani ya ta'allaka a cikin zuciyarka, wanda wannan asuwar ya fi karkata zuwa ga abin da yake na san abin da yake na sura. Sura ko dai ta mace ko kuma sura ta namiji, domin an ce sura ana nufin hai'a na halitta, kuma a nan ana ambatan abin da ya shafi irin yadda zuciya take tasirantuwa ne da san mace ko san namiji. To wannan malam yake cewa yana da illa, domin matakai na so malam ya faɗa mana a baya, abin nan a larabci akwai matakai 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 na so, an gane ko? To akwai matakin da ake cewa ishq. Menene ishq? Shine ka so abu har ya zamo ka kasa haƙuri a kansa. Ka so abu har ya zama ka kasa haƙuri akan abin. Wato wani mataki ne na so wanda har yake cutar da ma'abocin abin. An gane ko? Shine yake cewa al'ishku yana da illa, darar, yana da cutarwa, yana faruwa a cikin mutane. Shi yasa malam yake so ya nuna maka ka kiyayi fadawa cikin irin wannan so wani abu ishikaranka har ya zamo ya dan taba hankalinka. Ma'ana me ya taba hankali? Shine ka kasa, ka zama kamar wani tababbe. Komai abin ya zamo yayi maka tasirin da duk in ka zauna shi kadai kake iya tunawa, baka tuna wani abin daban. Shi ake ta al-ishq. Wannan kuma mataki ne wadda yake da cutarwa kamar yadda malam zai gaya mana. Malam ce wa nakhtimul jawaba, za mu cika amsa da muka fara bayarwa tun farkon littafin. Yau shine za a yi khatma, cikon amsa na abin da mai tambaya yi tambaya. Aljawaba bi faslin muta'alliq bi ishq suwari, da fasalin da zai yi bayani ko ya za a alakantar da shi da ƙaunar sura ko kuma wato sura ta wani abu. Wa ma fihi min al-mafasid al-ajilati wal ajila, da abin da yake na mafasid, barna, al-ajila ta gaggawa a duniya, wal ajila da kuma wanda za ta biyo baya a gobe kiyama. Wana illar ishq ba iya zai tsaya a duniya ba ne, zai taba har ya taba lahira. Wa in kanat adhafa ma yuzkaru yazkuruhu zakir, duk da cewa abin da za a ambata kaɗan ne, amma akwai ninkin abin da za a ƙara akan abin da malam zai faɗa. Fa innahu yufsidu alqalba bizati, wannan ishqi, irin wannan ƙauna tana lalata zuciya. Wa idza fasada alqalbu, idan zuciya ta lalace, fasadat aliradatu, dukkan abin da yake na irada, na nufi, zai lalace, wal aqwalu, da maganganu, wal a'mal, da ayyuka. Wa fasada thagru tauhidi kama taqaddama, kuma zai yi illa akan tauhidin bawa kamar yadda bayani ya gabata a baya. Wallahu subhanahu wataala, Allah ta'ala, innama haka hadal marad, ya faɗi wannan, ya ambaci wannan cuta ta ishq an ta'ifataini, ga wasu al'ummomi guda nawa? Guda biyu, minan nasi, daga mutane a cikin Alkur'ani. Allah ya ambaci wasu mutane biyu da ya bayanin yadda wannan ishq ɗin ya cutar da su, ba a duniyar su kadai ba, har ma da lahirarsu. Wa hum, su ne mutanen nan da aka ambata, allutiyya, mutanen Annabi Lut alaihi salam, wan nisa, da kuma mata. Fa akhbara an ishqi imra'ati al-aziz, game da mata Allah sai ya ambaci matar Fir'auna, irin yadda ta kaunaci Annabi Yusuf, li Yusufa wa ma rawadatu wa kadatu bi, har ya kai ga cewa tana bibiyarsa dan yayi albasha da ita, wa kadat bi, tayi masa kaidi, tayi masa abin nan, wato zagon ƙasa ko zance ko kaidi tayi masa. Ai kaidi Hausa ma kai ana cewa kaidi ko makirci, makirci. Wa akhbara anil hali, Allah ya ba da labari game da hali allati sara ilaiha Yusuf, wanda Annabi Yusuf ya samu kansa a wannan lokaci, bi sabrihi, ta yadda ya haƙuri, Wa iffati, ya kame gabarin albasha, wa taqwahu, ya tsoron Allah. Ma anna alladhi ubtila bihi amrun la yasbiru alayhi illa man sabbarahu Allah. Duk da cewa abin da ya samu Annabi Yusuf ba wanda zai haƙuri sai wanda Allah ya hakurkurtar da shi. Amma a matsayinka na dan adam ya samu kanshi a yanayin da baka isa kai haƙuri ba. In dai kai dan adam ordinary ne, ba tare da Allah ya taimake ka ba, baka isa ba. Domin zuciyarka baka iya mallakar ta a irin wannan yanayi. In Allah ya taimake ka sai ka zauna lafiya. Amma in baka samu taimakon Allah ba irin wannan yanayi, to ai ba za ka iya kubuce masa ba. Ga malam zai faɗi dalilin da ya sa faɗi wannan magana. Yace fa inna muwaqa'atil fi'li, domin duk abin da mutum zai aikata bi hasabi quwwatid da'i, ya danganci yanayin da ya samu kansa ne a ciki. Quwwatid da'i ma'ana ƙarfin abin da zai janyo shi zuwa ga wannan aiki, wa zawalil mani' da kuma gushewar abin da ka iya hana shi wannan aiki. Ma'ana duk abin da zaka aikata to zaka tadda mafi yawa akwai quwwatud dafi, ma'ana abin da zai tunzura ka cewa kai aikin, san ka yi abin, dalilin yin abin, sannan wa quwwatul mani kuma ya zanto babu abin da zai hana ka yi. In wannan ya faru ai dole za a yi ko? Dama zuciyarka tana so ka yi kuma ba abin da zai hana, to me yasa ba za ka yi ba? Dole za ka yi mana. To duk wannan ya samu Annabi Yusuf. Ma'ana da'i din yanayin da aka ya samu kansa a ciki yanayi ne da ya janyo shi cewa da yake iya janyo mutum ya aikata abin, kuma babu wani mani'i da ka iya hana shi aikata abin. Wa ka anna da'i huna fi ghayatil quwwa, ma'ana yanayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya samu kansa, yanayin yana cikin yanayin da lalle in mutum ya samu kansa a ciki zai iya aikata wannan aiki din. Wa zalika min wujuh, saboda waɗannan dalilan. Abu na farko, ahaduha ma rakkabahu Allah subhanahu wataala fi tab'ir rajuli, abin da Allah ya sanya a ɗabi'a ta ɗa namiji, min mailihi ila almar'a, cewa namiji yana karkata zuwa ga san mace. Wani ba ɗabi'a ba ce? Eh, ɗabi'a ce in dai mutum yana da lafiya. Sai ya ce kama yamilu al-aqtan ila al-ma, kama yadda mai kishi in ya ga ruwa ya zai bukatu zuwa ga ruwan. Ba haka ba ne? To haka Allah ya ɗabi'anta da namiji zuwa ga me? Zuwa ga mace. Ɗabi'a ce, haka Allah ya halicci mutum. Saboda haka shi ma ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba ne? Saboda haka akwai wannan ɗabi'a tare da shi. Athani na biyu, anna Yusuf alaihi salam kana shabban, kuma a lokacin yana matashi. Annabi Yusuf alaihi salam yana matashi. Wa shahwatu shab wa hiddatu aqwa, matashi kuma sha'awarsa tafi me? Tafi ƙarfi a lokacin yana matashi zuwa ga mace. Asalis, abu na uku, annahu kana azaban laysa lahu zawja, kuma bai da mata a lokacin, shi azab ne, gauro bai da mata. Wala sariya, bai da kuyanga. Taksiru saurata shahawati, da in mutum yana da mata zai rage wannan sha'awar a ransa, tunda dama yana da iyali, me zai yi kuma? To bai da mata a lokacin. Arabi na huɗu, annahu kana fi biladi gurbatin, kuma a inda yake ba garin su ba ne. Ko a dama inda ba garin ku ba ne ai sai ka miƙe kafa ko ka ce ai ba wanda ya sanna a nan, ko da yake Allah ya san ka, amma haka zaka ce tunda ba garin ku ba ne sai ka saki jiki ka ce ai ba damuwa, kana tamanin ba ai ba wanda ya sani. To kaga shi bako ne. Abu na biyar, Alkhamis, anna almar'a kanat zatu mansabin wa jamal, matar mai matsayi ce kyakkyawa. Kaga akwai matsala ke. Asaji na shida, annaha ghairu mumtaniya wala abiya, dama bata ki ba, ita ce mata mai taso, kaga ba matsala, ita taso ba bata ki ba. Asabi, dalili na bakwai da ya samu kansa a ciki, annaha talabat, ita ta nemi ma abin da ta nema, wa aradat wa rawadat, ta yi nufi kuma ta ba hanyoyi, wa bazalatil juhuda, ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi. Fa kaffatu mu'nat talabi, sai ta isar masa, shi ba sai ya wata wahala ba. Abu ne dama gashi gashi a gaban ka, ba ka da damuwa, an ce maka bismillah. Athamin, abu na takwas, annahu fi dariha, shi a ma gidanta yake, ta sultaniya wa qariya, yaron gidanta ne ma, yaron gidanta ne, kaga ba damuwa. Abu na tara, annahu attasi annahu la yakhsha, Annabi Yusuf alaihi salam a lokacin baya jin tsoron cewa an tanimma alaihi, ta kai gulmarsa, ta ce ai yayi abu kaza. Dan me? Wala ahadun min jihatiha hiya, wala ahadun min jihati, ita dai dama ita ɗaya ce, ba wani da zai gani.
Sannan ita ba a tamani in an yi wani abu ta je ta faɗa. Dan me? Fa inna hiya talibar raghiba, dan ita ta nema ayi, ta je ta faɗa ta ce na nema. Kaga wannan duk dalilai ne na me? Cewa yanayin da aka samu kai a cikin yanayin da mutum ka iya aikata abin. Al'ashir, na 10, annahu kana fi zahiri mamlukan fi dari, abin da yake zahiri kamar ma bawa ne a gidan, dan yaron mai gidanta ne. Bi haisu yadkhulu wa yakhruju, ta yadda gidan kamar gidansu ne, zai shiga ifita, wa yahduru ma'aha wa la yunkaru alaihi, ya je inda take ya fita, babu wanda zai ce dan me, saboda shi yaron gida ne. Alhadi ashir, na 11, daga dalilan da yake iya sanya ya aikata abin shine annaha ista'anat alaihi bi a'immatil makri wal ihtiyali, da abin ya gagara har ma ta nemi agajin shugabannin makirci da dabaru, su ne matan nan da ta gayyato. Duk an zo ne don a yi mai a yi makirci, ita kadai ta kasa. Saboda haka suka ce tana kaza, ta ce to bari ku gani abin da nake, abin da yasa na yi abin da na yi. Ta gayyato wasu ma don su taya ta irin wannan makirci. Faratu iyahunna, ta tara su a gaban shi, ta nuna musu, ta nuna masa su, wa shakat halaha, ta bayyana damuwarta, ilaihinna, zuwa ga wannan mata, litasta'ina bihinna alaihi, dan su taimake ta akan manufarta. Asani ashara, dalili na 12, annaha tawa'adatu bisijni wasagar, tace in baka yi ba sai na sa an kulle ka, sai ka kaskanta. Wa hada nau ikra, kaga kama akwai tilashi kenan a ciki, ko ba haka ba? Dama ba a tilasta ba ma mutum ya samu damar, bale kuma an ce to in baka yi ba za a kulle ka a bursuna. Al-thalith ashar, na 13, anna zawja, shi mijin, lam yasar min al-ghairati wan nakhwati ma yufarriqu bihi bainahuma, bai ma damu mijin, dama ba musulmi ba ne, saboda haka ba yi da wani kishi, saboda haka da ya ga abin ma bai damu ba ma, kawai yayi tafiyarsa. Kaga kenan ba wani dama mai aka yi ma shi ba ruwan shi mijin. To wannan duk ya nuna dalilai ne na cewa da ka iya sanyawa a aikata, shine ma'anan quwwatu da'i din, abin da ka iya sa mutum ya aikata abin da zai aikata. Waɗannan dalilan shi Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya jarrabe shi da dukkaninsu. Amma yanzu kai in ka samu guda biyu ko uku ma sun ishe kai abin da za ka yi, ko ba haka ba? Kana da 'yan kuɗinka, ka tafi can kudu, ba garinku ba, ka sa abin nan ƙananan kaya, kuma yanzu ana sa abin takunkumi, ka rufe fuska, shi kenan sai kai ta yawo, sai kai ta abin da za ka yi. Amma magana ita ce, amma ya kamata ka tuna Allah duk yanayin da kake ci, domin ya hana ka saba wa Allah, ko ba haka ba? Amma shi Annabi Yusuf duk da wayannan sai Allah ya taimake shi, duk da waɗannan dalilan bai saba wa Allah ba. Sai Allah ya ce innahu min ibadina al-mukhlasina, wanda muka tsarkake su. Allah bai yadda ba yayi wannan abin, bawa ne Allah ya tsarkake shi saboda matsayinsa na daban ne. To wannan abin da yake gaya mana a nan yana nuna mana cewa aikata irin waɗannan abubuwa na sabo suna faruwa ne a wancan ɓangare na mata ko ɓangare na waɗancan mutanen Annabi Lut alaihi salam, wanda Allah ya ba da labari game da Annabi Yusuf, yadda matan nan ta nuna ishki game da shi, ma'ana ya zamo har ma mutanen gari sun gano. Domin in ba abin yayi yawa ba, ta yaya za a gano har a ce imratul aziz turawidu fata an nafsihi? Labari ne tun daga cikin gida ya fita har ya kai na, har labarin ya kai nesa, har ta ji cewa fa ana ma zancanta a gari. Wannan shine ishq, ta kasa haƙuri har an gano ma take-takenta, har ma labari ya kuma abin takaici ma har ma sai ta nuna rashin damuwa cewa ta gayyato wasu ma, ba kuna cewa ina kaza, to ai ga dalili. Kaga wannan duk abin ne ya kai matuƙa. To shi ake nufi da ishq, wanda wannan ya cutar da ita. Duk da cewa wanda ba musulmi ba shi irin wannan za ga mai imani shine yake gudun irin wayannan abubuwa, saboda zai cutar da shi kamar yadda malam ya faɗa, duniyarsa da lahirarsa. Wannan ambatan abin da ya shafi ɓangaren mata kenan. Amma yanzu kaga an gaya maka yadda ita mace ta yi ishki, ta bukaci, ma'ana ta sanya ƙaunar wani namiji a ranta har ya kai ta ga irin waɗannan abubuwa. Ana samun akasin ma, shine namiji ya kaunaci mace har yayi irin waɗannan abubuwa, ya wuce gona da iri, ya wuce hankali har ya kai ga tabuwa. To wannan abu ne mai illa Ga mai imani a duniyarsa da lahirarsa. Kada ka yadda irin wannan abin ya same ka har ya kai ka zuwa ga wannan mataki, saboda yana da cutarwa a imani, zai taba maka addini. An gane ko? Wa ta'ifa thaniya, ɓangare na biyu da Allah ya ambaci irin wannan ɗabi'a ita ce alladhina haka Allahu anhum al-ishqa, wanda Allah ya ba da labarin wannan ɗabi'a ta ishqi a wajen su, humul lutiyya, su ne mutanen Annabi Lut alaihi salam da Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wa abin nan waja'a ahlul Madinati yastabshiruna, lokacin da bakin Annabi Lut alaihi salam suka zo, sai ga mutanen gari sun zo suna mai murna cewa ai sun ga baki, tunda su na mazaje suke zakkewa. Sai Annabi Lut ya ce qala inna haula'i dhaifi fala tafdahuni, baki na ne, kada ku bani kunya, kada ku kunyata ni, baki su zo waje na ku yi min irin wannan rashin kirki, baki na ne, fala tafdahun, kada ku bani kunya. Wattaqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah, kada ku kaskantar da ni, ku sa ni cikin kaskanci da abin nan, bakin nawa. Kalu suka ce awalam nan haka anil alamina, ba mu hana ka karɓar baki ba, in kana son zaman lafiya duk wanda ya zo ka kar ka bar shi ya zauna a gidanka, yawwa ka ce nemi inda zai je. Awalam nan haka anil alamina, ba mun hana karɓar baki ba. Kala haula'i banati in kuntum fa'ilin, ce ga matanku, ga iyalanku mata da Allah ya halitta gare ku, ita ce sunnar Ubangiji, kuna buƙata aure ga mata. Sai Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim. Kaga abin har Allah ya sufanta da cewa sakara, sun zamo kamar cikin maye, suna tafiya a dimauce ya amahuna, ba sa iya ganin gabansu, saboda kawai abin da yake zuciyarsu shine buƙatar da suke da ita. Suna cikin demuwa, suna cikin wato maye, kamar wanda ya sha abin maye baya cikin hankalinsa. To mai ishki yana iya fadawa cikin irin wannan, kaga ya zama kamar mai maye, bai da hankali, yana wani tasarrufi irin na marasa hankali, saboda me? Wannan ɗabi'a mummuna ta ishki. To saboda haka shine malamai suka ce a tafsiri, suka ce hiya sakratu mahabbatul fahisha, ma'ana san bar aikata alfasha da barna yakan sa mutum ya fita hayyacinsa, ya zamo kamar tababbe mahaukaci, kawai shi buƙatar shi abin da ya gani, shi yasa duk abin da zai yi zai aikata, ya haukace saboda ishq. To wannan ɗabi'a mummuna ce mara kyau. Yace wa haza da'un, wannan cuta ce a'ayal atibba dawa'u, manya manyan likitoci sun kasa maganinta, sun kasa maganinta. Idan mutum ya harbu da wannan cuta, duk likitan da za a kai ba zai iya maganin wannan cuta ba. Wa azza alaihim shifa'u, yayi musu tsanani suka kasa neman maganinta likitoci. Wa huwa la'amrullahi, mala ya ce wannan cuta na rantse da Allah, adda'ul udal, ita ce cuta mai tsanani, as-summul qattal, ita ce wato as-sum, dafi mai kisa, alladhi ma alika bi qalbin, in ya shiga zuciya, illa wa azza ala alwara istinqazu, babu wanda zai iya ceto wannan zuciyar, min isarihi, daga kamu da wannan zai yi wa wannan zuciya. Wato wata kansa ce in ta riga ya ta shiga, to ba a iya cire ta, sai dai ta kisa. Walashta'alat naruhu fi muhjatin, wutar wannan cuta bata taba ruruwa ba a zuciyar wani, illa sa'uba ala al-khalqi takhlisuha min narihi, ba wanda zai iya buce ya kashe wannan wuta a zuciyar wannan. Shi yasa za ga mutane suna yin hauka, kaga mutum ya zama bayi da aiki sai wannan, duk abin da ya samu a duniya dukiyarsa iya wannan zai zuba, shi ne ya biya buƙata. Duk abin da ya gani to ba hankalinsa yana kan wannan abin. Duk matar da ya gani sai ya aure, a ce tana da miji, ya ce ya je ya tsafi don mijin ya sake ta, saboda mai irin wannan mummunan ɗabi'a. Ya riƙa yin abubuwa na fita hankali, na rashin hankali. Kuma ana yi, ana yi. Akwai mutanen da a wannan babi mahaukata ne, kuɗinsu ba abin da yake tafiya sai a wannan, suke halaka, suke karewa. Wannan in ana magana mai imani kenan, wanda yake musulmi ne. Amma arna dama ba a maganarsa, ba a magana arna wannan. Su wannan a babinsu dama abu ne wanda ba a magana shi dama. Su kan hauka suke wannan wanda dabba ma ba yayi ba, dabba ma ba zai yi wannan haukar ba. Domin akwai wanda yake tara dukiya cikin arna turawa, ya fita abin da yake, ya fita yawon duniya ba dan komai ba sai dan irin wannan alfashar. Shine ake ta sex tourism.
Ma'ana za a fita kawai yawon neman alfasha, a je ana yawo ƙasashe ƙasashe, ana bin matayen ƙasashe. Wannan arna suke yin wannan. Amma a cikin musulmi za a ga mutum musulmi ne, amma in ana auren mata 100 wallahi ba za su ishe shi ba. In ya auri 100 sai kuma ya leƙa titi. Amma illar wannan shine kamar yadda malam ya faɗa, matakai matakai ne, yana faruwa daga kaɗan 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 har ya kai gayar da mutum ya zama baya cikin hayyacinsa. Irin masu shan kayan maye haka zai zama, duk inda za a yi masa magani ba zai iya ba, sai dai in za a ɗaure shi a ɗaki a fursuna, to wannan ne in bai gani ba. Amma in dai zai fita to zai yi ta wannan abin. To maganin wannan mala yake so ya gaya mana shine kada mutum ya fara, kada mutum ya fara. Wannan littafin ya kamata a ce an karanta shi babu adadi a wannan zamani, saboda babu masifar da take yaɗuwa irin mai yaduwar tsiraici da ganin alfasha, shine masifar wannan zamani. Da a wani waje yake, amma yanzu fa ya shigo ƙasashen mu ma na gargajiya, ba ma ƙasashen da suka ci gaba ba, a'a, ƙasashen da ma al'adu ne zaka tadda ba a waye ba irin wayewar zamani, amma irin wannan masifar ta yadu, yaduwar batsa da alfasha. Allah ka tsare mu. Faslu ma laysa dawa'u ishqi suwari, maganin wannan cuta ta al-ishq, wato san sura. Me maganin wannan cuta? Wa dawa'u hadha da al-qattal, maganin wannan cuta mai kisa, an ya arifa, mutum ya sani anna mabtuliya bihi min hadha da, cewa abin da aka jarrabe shi na wannan cuta al-mudad lit-tauhid, yana cin karo da tauhidi. Wannan shine abu na farko a matsayin ka na mai imani, ka sani idan ka harbo da wannan cuta tana iya raba ka da imaninka. Inna ma huwa min jahalihi wa ghaflati qalbihi anillahi, domin duk wanda zai harbu da wannan cuta to ya zama jahilci na yi masa yawa da rashin tuna Allah, gafala gabanin tuna lahira. Fa alaihi an ya'rifa tauhida rabbih, maganin ta na farko shine sanin Ubangiji, sanin Ubangiji, wa sunanihi, da sunnonin Allah, wa ayati, da ayoyin Allah awwalan, da farko. Kuma zaka tada irin masu wannan dama ba su babu addini, ba zuwa wajen karatu, ba su da alaka da sai irin wannan abin kadai suka sani. To ta yaya za a magance kenan? Babu. Maganin wannan shine karatu, shine wa'azi. Shi yasa duk abin da mutum yake na laifi, in ana wa'azi zaka ga ina ragewa, in dai yana jin wa'azi, saboda kullun abin zai riƙa wato tuno masa cewa fa wannan abin fa ga abin da aka faɗa, in zai yi sai ya tuna, to sai ya rage masa karsashi, ko da zai yi ba zai yi da karsashi ba, dan ya san ba daidai ba ne. Amma wanda yake ba yi da alaka da ilimi, ba yi da alaka da karatu, ka gaya mun ta yaya zai samu kiyayar irin waɗannan cuta mai illa? Sai dai ta faɗawa yana nutsawa ciki. Ya ce fa alaihi, magani na farko wajibi ga mutum shine mai an ya arifa tauhid rabbih, ya san tauhidin ubangijinsa, ya san Allah, wa sunanihi, ya san cewa Allah yana da sunnoni. Me sunnar Allah? Shine wanda ika zaga sakamakonsa, wanda ika zaga sakamakonsa. In kai biyayya ka ba Allah, ka tsaya iya abin da Allah ya halatta ma, to Allah zai baka dacewa ka zauna lafiya a jikinka, ka zauna lafiya a imanin, ka zauna lafiya, sannan ka samu lafiya a lahirarka. Su haka sunna Allah take. Amma duk wanda bai bari ba kuma ya ci gaba da yi, to wallahi ba zai zauna lafiya ba, la a duniya, sai dukiyarsa ta lalace, sai ya gamu da masifu iri-iri, masifu na cututtuka, masifu na zuwa kotu, masifu na ba abin da ba zai same shi ba, saboda ya haukace. Zai bi ayan mutane, zai bi matan mutane, za a kai shi kara, za a wani ma a kai masa hari da bindiga, a kai masa hari da makami, ko ba haka ba? Wani a kai shi a rufe a fursuna, wani haka dai masifu, banda cututtuka, banda damuwa, in ya ga abin da yake so bai samu ba, kuma bakin ciki ya rufe shi, masifu iri iri iri. Aljaza'u min jinsi al'amal, abin da ka aikata shi za ga sakamako, shine sunan na Ubangiji. Wa ayati, da ayoyin Allah da Allah ya ba mu labari cewa waɗanda suka ƙi ji ga irin sakamakonsu, ga yadda Allah ya da su. To idan mutum yana jin wa'azi, yana tuna wa'annan, sai kaga ya dan risina, sai ga ya dan rage wato gaggawarsa da kuma karsashi zuwa ga irin waɗannan sabo. Summa yati min al-ibadati zahira, magani na biyu shine mutum ya zanto yana aikata ibada ta fili, wal batina, da ɓoye, bima yashghalu qalbahu an dawamil fikrati fi, domin abin da zai shagaltar da shi, ma'ana zuciyarsa ba za ta karkata ga wancan ba, sai ta karkata zuwa ga abin da yake mai amfani. Duk mutumin da yake yawan sallah, yake yawan zikiri, yake karatun Qur'ani, yake azkar, To zai samu sauƙi daga fitintunu, ko da zai yi ba zai kai matuƙa wajen fitina ba, domin waɗannan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, yin sallah zai rage masa aikata alfasha, karatun Qur'ani zai rage masa sha'awar sabo, zikiri tuna Allah tuna lahira zai rage masa yawan sabo. Kaga wannan yana da amfani. Sannan abin da yake na albatina, ibada ta zuciya, ita ce tsoron Allah, tuna Allah, tuna lahira da makamantansu, sai ya rage masa tunanin abin da yake na laifi. Kaga mutumin nan da ya kashe mutum 99 ya ƙara shi na 100 da wannan mai mummunan fatawa, mai kuskuren fatawa, me aka gaya masa da ya je wajen malami? Ya ce inda kake mahallinka yana da illa, akwai tasiri na wato environment inda kake yana ma'ana tunzura ka wajen sabo, ƙaura ka koma wajen mutanen kirki, za ka samu taimako, za ka rage abin. Haka kuma ya aikata ko ya nufi wajen mutanen kirki. To duk yayin da kake so ka nesanci sabo, ka nesanci mahallinsa, ka kusanci inda zai taimake ka wajen nesantar sabo. Yawan zuwa masallaci, yawan zuwa karatu, yawan ibada, shagalta da alkur'ani, shagalta da sana'arka. Kana da sana'a, je ka kasuwa ka yi ta abin nan fama da harkar kasuwa, je ka sana'a, in ka dawo tafi masallaci, ka gama tafi gidanka. In Allah yadda zaka samu sauƙi. Ma'ana dalilan da zai sa ka auka cikin sabo zai zama yan kaɗan. Ka rage zuwa dabar hira, ka rage kallace-kallace abin da ba shi da amfani, musamman abin da aka jarrabe mu na fina-finan Hausan nan. Babu guda ɗaya da za a gani face sai ya sa maka ɗugan cuta a zuciyarka. Za a ga wani abin da zuciyarka sai ta zartar da kai. Wannan yana cikin abin da halakar da mu muka samu kanmu a ciki, fina-finan Hausa. To ka nisanci kallace-kallacen wannan, zai rage maka cuta a zuciyarka, zai rage maka damuwa da irin waɗannan abubuwa. Wa yaksiru laja, ka yawaita karkata da fakewa, wa tadarru da kankan da kai da addu'a ila Allah subhanahu, zuwa ga Allah ta'ala, fi sarfi dalika anhu. Abu na uku kenan shine addu'a. Abu na farko me ya ce? Tauhidi, gyara tauhidi, tuna Allah. Abu na biyu ya ce me? Ibada. Abu na uku ya ce addu'a, shine maganin waɗannan masibu. Wa yaksiru laja wa tadarru ila Allah subhanahu wa ta'ala fi sarfi dhalika anhu, wa an yuraji'a bi qalbi ilayhi, ya maida zuciyarsa zuwa ga wannan. Wa laysa lahu dawa'un anfa min al-ikhlas lillah, babu maganin wannan cuta mafi amfani irin tsarkake zuciya zuwa ga Allah, ikhlasi. Wa min al-ma'lumi, abu ne sananne, annahu laysa fi ishqi suwari maslaha diniya. Ƙaunar irin waɗannan kallace-kallace na abubuwan da mutum zai gani na alfasha, to bai da wani amfani a duniya, a addini wala duniya ko a duniya. Kaga me riba ka kallaci waɗannan fina-finan, kaga mataye, kaga abubuwa masu wanda zuciyarka za ta ga, to me sai me riba a duniya? Ba ka da riba a duniya, sai ya motsa maka ciwo. Lahira kuma dama abu ne wanda yake mai cutarwa ga lahirarka. Malai ya ce ba da amfani duniya da lahira. Bal mafsadatu diniya wa dunawiyya ad'af ad'af. Cutar wannan mafsada, barnarsa a duniya da addini ninkin ba ninkin ne fiye da wanda ma kake tammani. Ma yuqaddaru fi min maslaha, fiye da abin da kake tammani akwai maslaha a ciki. Wai me maslaha kallace kallacen nan ne? Shine wai a ji daɗi a huta, wai a ɗebe kewa, wai a yaye damuwa, ko ba haka ba? Haka suke cewa. In kana kallo za ka manta da, kamar dai mai shan ƙwaya, daidai yake da mai shan ƙwaya. Me yasa kake shan ƙwaya? Wallahi damuwa ce. In ya sha lokacin da yake cikin ƙwaya shikenan, ba yi da wata duniya, ba bai san komai ba dama, kawai shikenan. Amma ƙwaya tana tafiya, damuwar ta dawo, sai a ce bari a ƙara wata. To shi ma mai wannan, me yasa kake kallace kallacen banza da wofi? Ce wallahi ɗebe kewa, damuwa, in ina gani ina jin daɗi. To shikenan, ka gani ka ji daɗi, ta tafi, cuta ta dawo, rashin daɗi, ka kuma gani, kenan ba za a daina gani ba, kamar yadda mai shan ƙwaya ba zai daina shan ƙwaya ba. In dai wannan ne tunaninka shine maganin ɗebe kewa da jin daɗi da kwanciyar hankali, to wallahi ka dinga haka shiga kabarinka, kuma daɗin ba zai ɗebe ba, kewa ba za ta ba, ba daɗin da za ka ji sai cuta. Domin duk yayin da wannan ya wuce sai damuwa ta lulluɓe zuciyarka, daidai da mai shan ƙwaya. Wallahi mai shan ƙwaya yana dawowa hayyacinsa sai ji damuwa. Dan me? Saboda da ya fita daga hayyacinsa ya samu kwanciyar hankali a tunaninsa ba, yanzu yana tunowa sai kuma ka damuwa ta dawo, so yake kuma sha dan ya kuma samun ɗaukewar wannan damuwa. Kaga kenan an dinga kenan har ya kai ga cewa ma In ya sha ma damuwa ba za ta huwa, saboda jikin ya riga ya, in ya sha da ɗaya yake sha, sai ya ga wani lokaci ɗayan ba ta, sai ya ƙara biyu, sai ya ji biyun kuma ya kai gayar da ba ta, sai ya ƙara uku. Ƙwaya ce da sai ya ƙara da kuma abin busawa, sai ya ƙara da abin tsotsawa, sai dan duk su taru domin dai damuwarsa ta tafi. A ƙarshe shi kenan sai ya zama kawai ya lalace, ba abin da zai sha masa amfani. Kuma a ƙarshe in ma aka ce a je a yi magani, wallahi likita za ce babu magani, domin akwai gejin da yake kaiwa magani bai masa amfani. In bai ma sha abin ba sai jikin kuma ya lalace, sai a samu matsala a system, domin system ya riga ya saba da wancan, dawowa da shi ba zai yiwu ba ma, ko lokacin da baya gyaruwa ya lalace. To me daɗi a wannan? To nafsin mai kallace-kallacen surori irin waɗannan na batsa da makamantansu, shi ma nafsin cutar gare shi, sai ya kai gayar da zai zama ya lalace. Ma'ana me ya lalace? Ya zama ba abin da yake ɗebe masa kewar. Duk inda ya ga mace sai ya kallace ta, in ta ƙare ya kallace wasu, in ta ƙare ya zama mahaukaci. In za a aura masa masa dubu ba zai gamsu ba, ya riga ya lalace, zuciyar ta yi ta fita daga neta na ɗabi'ar ɗan adam mai kyau, ya zama ya lalace. To amma mutum yana son magani, shine abin da Allah ya faɗa, ya rintse idanu. Kuma ga abin da malam ya faɗa daga cikin magunguna. Abu na farko, gyara imani, tauhidi. Abu na biyu, shagalta da ibada. Abu na uku, addu'a. Wa min al-ma'lumi, malam ya ce abu ne sananne, annahu laysa fi ishqi suwari maslaha. Kallace kallacen waɗannan abubuwa babu amfani a cikin su, diniya wala dunyawiya, na addini ko na duniya. Bal mafsadatu diniya wa duniya adhafa adhaf. Illar wannan abin a addini da duniya ninkin ba ninkin ne, ma yuqaddaru fi min maslaha, fiye da abin da mutum yake tamani na amfani. Shi yasa Allah ya faɗa game da giya da ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai ya ce kul fihima ithmun kabirun, sai ya ce wa manafi'u lin-nasi, sai ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mutane suna cewa abin maye yana da amfani. Me amfanin? Shine wannan ɗauke dan wannan damuwa ta iya wannan ɗan lokacin. Amma illoli fa ba su da adadi. Iya amfanin guda ɗaya ne, illar kuma dubu ce. To akwai awo a nan, akwai abin nan daidaito? Abadan babu. Saboda haka babu maslaha a ciki. Eh, na yadda ka gani ka ji daɗi na minti nawa, daɗin na minti nawa, cutar kuma illar da damuwar ta lokaci nawa. Ba abin nan kwatanci. Saboda haka babu wata maslaha sai cuta a cikin wannan. Malai ce wa zalika ahaduha, daga cikin cutar wannan abin shine al-ishtigalu bi hibbul makhluqi, zai sa mutum ya shagalta da san ababen halitta, wa zikiri da tuna shi, an hubbin rabbi, ya bar tuna Allah ta'ala da san Allah, wa zikiri da tuna shi. Fala yajtami fil qalbi hadha wa hadha, a zuciya ɗaya abu biyu ba sa zama, san Allah da san wani su daidaita. Illa kahara, illa wa yakara aduma al-akhar, ɗayan sai ya rinjayi ɗaya. Wa yakunu sultan wal ghalaba lahu, sai ɗaya ya fi rinjaye akan ɗaya. In Allah kake so, to wallahi sai ka fi san Allah fiye da kowa. In wani kake so fiye da Allah, to sai a ƙarshe ka ƙyale ma san Allah. Hasani na biyu, azabu qalbi bi mashuqi, zuciya tana azabtuwa da abin da kake so. Fa inna man ahabba shay'an ghayra Allah, duk wanda ya so wani abu ba Allah ba, waziba bihi wala budda, sai ya zama masa azaba ba makawa, sai ya zama masa azaba. Asalis na uku, annal ashika qalbu asirun, duk mai ishki mai ƙaunar wani abu ba Allah ba, zuciyarsa za ta zama cikin mai wato kamar ribataccen yaƙi, fi qabdati ghairihi, yana ƙarƙashin mulkin waninsa, yana ƙarƙashin juyawar waninsa. Yasumu hawan, yana juya shi yadda ya ga dama. Haka ake yi irin wannan masu ishki nan, har ya zamo bawan wannan wanda yake so, sai abin da ya ce masa. Arabi na huɗu daga illolin wannan, annahu yashghalu bihi an masali dini wa dunyahu, yana shagaltar da mutum ya bar ma maslahar addinin sa da kuma duniyarsa. Addini dama ba zai iya zuwa sallah ba, ba zai iya yin zikiri ko karatun Qur'ani ba. Addini ya duniya ko baya zuwa kasuwa ko sana'a. Sai ya ce a sa masa, ya sa yaro ko wani a shago ko a wajen sana'a, ya ce ka duba min, shi ko ibi wancan abin. A ƙarshe ya zo duk abin ya lalace masa. Kaga ya asara na addini da duniya. Alkhamis, illa ta biyar, anna afatid dunya wal akhirah, illolin duniya da lahira, asra ila ushaqi suwari, sun fi gaggawa zuwa ga wanda yake son sura, minan nari, fiye da wuta, fi yabisil hatabi, fiye da yanda wuta in an sa a cikin kirare busassu yake cinyewa.
Illar da za ta same shi a duniyarsa da lahirarsa ta fi gaggawa fiye da itace kirare da za a sa musu wuta. Take za ta halakar da shi, take za ta lalata shi, wannan ishq din. Asadi na shida, annahu idza tamakkana min alqalbi, idan wannan abin ya tabbata a zuciya, wastahkama, ya wato mamaye zuciya, wa qawiya sultanuhu, yayi ƙarfi, afsada zihna, sai ya taba hankali, sai ya lalata tunani, wa adasal waswasa, sai ya sa mutum ya zama mai waswasi irin tababba tababban nan. Wa rubbama alhaqa sahibu bil majanina, a wani lokaci ma zai kai mutum ya zama cikin mahaukata, alladhina fasadat uquluhum, wanda hankalinsa ya riga ya lalace, fala yantafi'una biha, ba sa iya amfana da shi. Shine wannan cutar da muke ambato to da dama muke nanatawa, zai zama depressed. Wata cuta ce wanda san wani abu zai sa mutum bai samu ba, sai ya shiga mai damuwa, ya zama wani tababba tababba, baya iya komai saboda bai samu abin da yake so ba. Sai kaga ya zama ya wani ya zama cikin mahaukata tababbu. Asabi illa ta bakwai, annahu rubbama afsada alhawas aw ba'daha, yana iya taba wani ɓangare na jiki, alhawas, ko gani ko ji ko tunani, ƙwaƙwalwa da makamantansu, imma fasadan ma'anawiyan aw suriyan, ko dai a zahiri ya taba shi, ko kuma ya zamo gashi dai yana da gani yana da hankali amma babu hankalin, saboda hankalin ya tafi wani waje. Asamin illa ta takwas, annal ishqa, shi irin wannan ishki, san abu ya kai wannan gaya din, kamata kaddama huwa al-ifrat fil mahabba, shine wuce gona da iri akan ƙaunar wani abu. Yastauli bi haisu yastauli al-ma'shuqu ala qalbi al-ashiq, ta yadda abin da mutum yake so zai mamaye zuciyarsa, hatta la yakhlu min takhayyulihi, har ya zama kiftawar ido baya daina tunanin abin, wa zikri da tuna shi, wal fikri fihi, da yin tunani a ciki, bi haisu la yaghibu an khatirihi, kiftawar ido baya barin zuciyarsa, wa zinihi da tunaninsa, fa inda zalika tashghalu nafsu, har ya kai ga cewa ya shagaltar da zuciya an istikdamil quwa alhayawaniya wan nafsaniya, wato ɗabi'arsa ta ɗan adam ma baya iya amfana da ita a matsayinsa na ɗan adam da zai yi amfani da lafiyarsa wajen wato amfana kansa, ba zai iya ba. Fatata'atalu tilka quwa, sai ya zamo baya iya amfana da wannan abin da Allah ya bashi na ɗan adam da zai amfana a rayuwarsa, wato lafiyar hankali, lafiyar jiki. Fa yahdus bi ta'tiliha min al-afati ala al-badani, sai ya zamo illolin da za su samu jiki waro da zuciya, ma ya izu da huwa ya ta'azzar, ba a iya maganin sa ma, ba a iya maganin sa. Fa yataghayyaru af'alu wa sifatuhu, sai kaga halayensa da ayyukansa da sabobinsa sun canja, wa maqasiduhu da tunaninsa, wa yahtallu jami'u zalika, duk system na jikinsa ya lalace. Fa yajuzu al-basharu an salahi, duk yanda za a gyara shi ba za a iya ba, dan ya riga ya lalace. Malaki cewa wal ishqu mabadi'u sahala, irin wannan ishki farkon sa bai da wahala, yana da sauƙi, hulwatun, abu ne mai sauƙi, yana kuma da daɗi farkon sa. Wa wasatu hammun, amma idan tafiya ta yi tafiya tsakiyarsa akwai damuwa, wa shughulu qalbin wa sukumin, da shagaltar zuciya da cututtuka, wa akhiru, ƙarshen sa kuma atabun wa min Allah, in dai ba Allah ne ba ya taimake shi. Al-ashiqu lahu thalasu maqamatin, mai irin wannan ishki yana da matakai guda uku: makamu ibtida'in, farko mataki na farawa, wa makamu tawassutin, da mataki na tsakiya, wa makamu intihain, da mataki na ƙarshe. Fa amma makamu ibtida'i, farkon sa, kalu aka ce yajibu alaihi fihi mudafa'atu, idan mutum ya fara samun kansa a wannan yanayi to yi maza i kare, i tunkuɗe abin, yayi ƙoƙarin fitar da shi a zuciyarsa, bi kulli ma yaqdiru alaihi, duk abin da zai iya yayi domin ya tsare kansa daga wannan. Idza kana al-wusulu ila ma'shuqihi muta'azzir qadaran wa shar'an, idan zuwa ga abin da yake so ba zai same shi ba a kaddarawar Ubangiji da kuma shari'a, ma'ana a rayuwar duniya ba zai samu ba, ya haƙuri abin da ya gano, in ya san ba yi da ikon ya samu abin, ba yi da hali a shari'ance ya samu abin, ya haƙuri. Ko ba haka ba? Mata ce kake so, amma kuma gidansu ya fi ƙarfin ka aure ta, saboda su attajirai ne, su sarakai ne, su kaza ne, kai kuma talaka ne. Me ya kamata kai? Ka fitar da shi a zuciyarka, dan ka san kadaran Allah bai kaddara cewa zaka iya, ka san wannan abu ne a zahiri ba zai yiwu ba. Me ya kamata kai? Haƙuri, ka ce zuciya wannan ba kauce. Shar'an kuma ka ma je ka ce an tura manya, sai suka ce a'a, ayi haƙuri, yar mu ba za mu ba wannan ba, sai ka yaya? Shar'an sai ka yi haƙuri, sun ce ba za a baka ba, shikenan. A shari'a in aka ce maka ba za a baka ba, me ya kamata ka yi?
Kai haƙuri wajibi ne a shar'anci, shikenan. Dama ya kana tura ne ka ce ana son auren wani, aka ce to kai haƙuri, mun riga yar mu ba za mu baka ba. Me ya kamata? Kai haƙuri, wannan shine ka'ida. To wannan a farkon mataki kenan. Amma an kace ni ba zan yi haƙuri ba, to za a kai mataki na gaba kenan. Sai ka fara laɓewa ta bayan katanga, sai ka fara zuwa wajen matsafi, ka ce wallahi sai na tsaface ta. To an shiga matsala, an shiga mataki na gaba. In ka kasa maganin matakin ka hau na biyu, to ka fara fada cikin halaka. Domin abu ne ba zai yiwu ba, kai kuma kace sai ya, to ya zai yiwu? Ka shiga wani hali na matsala. Fa in ajaza an zalika, idan ka kasa haƙuri a matakin farko, ka gagara, wa abakal buhu, zuciyar ta ce a'a ba haƙuri, illa safara ila mabni, wallahi sai na je na samu. Wa haza makamu tawassul, to ka fara zuwa mataki na tsakiya. Walintiha, kuma shi zai kai kai zuwa ga ƙarshe. Fa alaihi kitmanu zalika. To in ma akwai wannan, kada ka fara tunani kana zuwa kana cewa ni fa akwai wanda zai taimake ni, ni fa wallahi abin nan sai na yi kaza, wallahi sai an yi kaza. To bai kamata ka yi ba, ka danne zuciyarka ka ɓoye. Wa Allah yushi ila, ka daina gaya wa mutane, ila khalqi, zuwa ga bayi. Wala yushabbibu bi mahbubihi, ka daina wato ƙoƙarin siffanta abin kaunarka. Wa yahtikahu bainan nasi, har ka riƙa bata shi a tsakanin mutane. Ma'ana ka riƙa faɗar irin sura ta wannan abin da kake so din a wajen mutane, har ya zama mutane ma suna irin yadda ake satar hoto ɗin nan. Ka yi tabi sai ka samu hoton wannan abin, kuma ka riƙa yadawa, kuma ka riƙa faɗan magana a kai. To kaga an fara faɗa a cikin mataki na halaka. Fa yajma'u bayna shirki wa zulmi, sai ka hada tsakanin shirka da zalunci. Fa inna zulma fi hadha albab, domin zalunci a wannan babi na cewa abu ne ka san ba zai yi ba ka kasa haƙuri, min a'zami anwa'i zulmi, yana cikin manya manyan nau'i na zalunci. Wa rubbama kana azamu dararan al mashuki wa alihi min zulmihi fi malihi, domin irin wannan zai cutar da mutumin da kake ƙauna din, wanda har ka fara cutar da shi a cikin ainihin rayuwarsa, wanda cutarwar zai wuce ma cutarwa a cikin dukiya da kuma wato abin nan, abin da ya shafi abin da mutum ya mallaka na zahiri. Fa innahu, domin mutum yu'aridu al-mashuka bi hatkihi ila fi ishqihi ila wuqu'in nas fihi, domin zai sa mutane su fara muna na zato akan wannan da kake ƙauna din, domin kana faɗa wasu maganganu akan shi. Wan kisami ila musaddiqin wa mukadzib, har ka sa mutane su fara tunanin cewa ko dai wani abu yana faruwa ne tsakanin wane da wane, ko wane da wance. Kaga an fara sa bata mutuncin mutum kenan. Shi kuma mutunci gwanda a cutar da kai a dukiyarka fiye da a cutar da kai a mutuncinka. Za ka sa mutane su fara kallon mutum da wani kallo na daban. Wa aksarun nasi yusaddiqu fi hadha albab, mutane da yawa sukan gaskata irin waɗannan abubuwa bi adna shubahatin, da abin da yake kankani. Kawai in ka zo ka faɗi magana sai mutane su fara suranta abin, suna tunani, ah to wane ko dai an fara kaza ne, ko wane yana kaza ne, ko wance an yi kaza. To sai mutane su fara tunani akai. Shuba kankanuwa tana iya ɓata mutuncin mutum. Shuba kankanuwa sai ga mutane sun fara wasu tunane-tunane akan mutum. Wai za qila fulanun fa'ala bi fulanin aw bi fulana, idan aka kai labari cewa wani fa na gan shi a ƙofar gidan su wance, wance na ganta a shagon wane, shikenan sai mutane su fara tunani. Shikenan sai ka gani ya ce kadzabahu wahidun, mutum ɗaya sai ce kai da Allah magana ba haka bace. Wa saddaqahu tis'atun wa tis'umi'a wa tis'una, amma 999 sai ce a ko dai wani abu yana faruwa ne. Mutum ɗaya ne zai yasar da zance, amma ragowar mutane 999 sai sun fara ne tunani, suna cewa to ko dai wani abu ne yake faruwa ba mu sani ba, saboda ɗabi'ar mutane. Kaga an shiga mutuncin mutum, an shiga mutuncin mutum. Fa kam lil ishqi min qatilin min al janibaini, da yawa irin wannan yana haifar da katil, kisa a ɓangare biyu. Domin irin a zamanin da mutane suna kiyaye mutuncinsu, ba sa yadda a taɓa mutunci. In aka taɓa mutuncin mutum zai iya ɗaukan makami, saboda ba zai yadda a taɓa mutuncinsa ba. Irin mu ne marasa kishi a zamanin da babu kishi a zukatan mutane ba. A'a, a zamanin da suna da kishi, ba za su yadda a taɓa mutuncinsu. Sai ga an ɗau makami an fara yaƙi saboda mutunci, a zubar da jini. Wa kam kad azala min ni'matin, da yawa irin wannan yana gusar da ni'ima. Wa afqara min ginan, yana haifar da talauci. Wa asqata min martabatin, yana zubar da kima da mutunci. Wa shattata min shamlin, yana lalata ainihin mutane. Wa kam afsada min ahli rajuli wa waladi, yana lalata iyalan mutum da 'ya'yansa.
Fa innal mar'ata, domin mace, idza ra'at ba'alaha ashikan, in ta ga mijinta yana bin wasu mata, li ghairiha, ittakhazat hiya ma'shukan li nafsiha, sai ta fara tunani, a to tunda shi ma yana yi, ai ni ma sai in yi. Kaga fasadi ya faru kenan, barna ta faru kenan. In bai daina ba, ni ma ko zan yi abin da sai ta ɗauka cewa in ta yi ita, ai yadda ya bata mata ita ma za ta ba, kuma alhali ba haka ba ne, illa ce yana haihuwa irin wannan. Fa yasiru rajulu mutaraddidan baina kharabi baitihi, shi bai sani ba ashe gidansa ya riga ya yi ne, ya lalace, yana can yana a titi yana bin wasu, bit talaqi wa bil qiyada. Shi kuma in ya gani sai ce ya saki matar, alhali shi kuma yana zuwa. Kaga gida yayi mai kenan, ya rushe. Wa bainal qiyadati, ko kuma ya lalace ya zamo da yusi mara kishi, ko ya zamo mara kishi, ya gani sai ya ce a to shikenan, irin yadda yanzu ake faɗa, matar ta ce ni ban yadda ya auro wata mata ba, ya je yayi abin da zai a waje. Kaga ya zama da yusi, shi ma ko ai a gidansa. Fa minan nasi man yusiru hada, akwai mutanen da suke fifita wannan, su ce in dai za ta ƙyale shi ya je abin da zai, ita ma ta je ta yi. Kaga wannan ya zama ya lalace kenan. Minhum man yusiru hada, wani kuma ya ce a'a to shikenan, tunda dai ita ma za ta yi, to ni ma zan yi, ko ta ce tunda zai, ni ma zan yi. Fa alal aqil, ya dace ga mai hankali, Allah yuhakkima, Allah ya hukuma ala nafsihi ishka suwari, kada ya hukunta wa kansa san irin waɗannan abubuwa, li Allah yu'addihi dhalika ila hazil mafasid, dan kan wannan ya aukar da cikin wannan barna, wa aksariha, ko mafi yawanta, au ba'dha, ko shashanta. Faman fa'ala dhalika, wanda ya aikata haka, fa huwa al-mufarritu bi nafsihi al-maghrur biha, ya jefa kansa cikin lalacewa, ya jefa kansa cikin gururi, abin da yana jin cewa ai ba matsala, alhali akwai matsala, shine gururi. Ya jefa kansa cikin halaka, bai san inda zai kare ba. Fa iza halakat, idan zuciyarsa ta lalace ta halaka, fa huwa alladhi ahlakaha, shine ilalata ta, ya halakar da ita. Gashi fasali muke na dab da ƙarshe, amma kuma lokaci yayi. In mun ƙara gaba bai kamata ba, tun da lokaci da ake ainihin rikodin ya tsaya, ya kamata mu dakata nan. Da yau muka so mu kammala, kuma gashi Allah cikin hikimarsa bai sa abin karatun ya kare ba. In Allah ya yarda sai mu karasa a darasi na sati mai zuwa. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin kawukan mu, ya tsare mu daga sharrin shedan, ya ba mu aminci. Allah ta'ala ya kara mana ingantuwar imani, ya tsare mu daga dukkan abin da zai taba mana addini da imani. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.